ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 14 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 12 ga watan biyar, shekara ta 2025 miladiya. Muna cikin Suratul Rum. Suratul Rum za mu tashi aya ta 11 a cikin sura ɗin insha Allah ta'ala. Faɗin Allah, Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'id. Ana buƙatar yan uwa su taimaka da addu'a ga ɗan uwa Alarma Abu Qatada. Ya zo muna buɗe baki, ciwo ya tashi da dole da yanzu haka. Muna fatan Allah ya ba shi lafiya insha Allah. Muna tare da Malam Abdulhayy. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون. ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين.
Allah ya ci gaba da bayani kamar yadda muka tsaya a satin da ya wuce. Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Ubangiji ta'ala mai suna Allah, ɗaya daga cikin sunannakin Ubangiji shahararru shine Allah. Ya ambaci kansa shine Allah. Abinda ake nufi da Allahu shine al-ma'luhu al-ma'budu bi haqqin, abin bautawa da gaskiya da cancanta. Allah shine yake faran halitta, summa yu'idu, sannan kuma shi yake dawo da halitta bayan ya kashe halittar bayan mutuwa. Abinda ake nufi, ya khluqukum ibtida'an, shi ya faru halittan ku, sannan kuma yu'idukum ba'da al-mauti ahya'a, ya dawo da ku bayan kun mutu a rayayyu. Abin mamaki, mutum ya mutu, ayi ayi a tashe shi, ya ki tashi, ya kasa tashi, amma kuma Allah ya ce ya tashi, ya tashi. Allah ya samu mutum, ya samar da mutum a matsayin babu, sannan ya dadame da shi babu, sannan kuma ya tashe shi. Tabaraka wa ta'ala. Da ka san da wannan, mai iko ne ya halicce ka a babu, dan da babu kai, kai ɗinnan da babu kai, Allah ya samar da kai. To kuma in ka mutu, ai bai zai gagare shi ya dawo da kai ba. Shine ma'anar summa yu'idu, sannan ya dawo da shi ahya'an. Summa ilaihi turja'un, sannan gare shi kuke komawa, zai muku sakayya bi amalikum, da ayyukanku. Duk wanda ya koma ga Allah, to yana nufin ya shirya ne Allah ya tambaye shi akan abin da ya aikata a lokacin yana raye a duniya. Ma'anar mutuwa shine mun mutu, Allah muna jiran ka dawo da mu da rai, mu tsaya gabanka kuma ka tambaye mu duk abin da muka aikata a duniya. Shine ma'anar ka mutu a tashe ka. Da ka duk wanda ya mutu ya hau hanyar gamuwa da Allah ne, da Allah zai tsayar da shi ya tambaye shi akan duk abin da ya aikata na alkhairi ko na sharri, kuma ya ba da labari. Don haka ake cewa ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari kafin ka mutu ka yawaita alheri ya lulluɓe rayuwarka, kada ya zama sharri da kurakurai su ne za su yi jagoranci akan rayuwarka. Duk wanda ya rashin gaskiya tun a nan duniya Allah ya yi alkawari sai ya kunyata shi. Ku riƙe wannan, ba sai na ja muku aya ko hadisi ba, yau da gobe kawai ta isa ta bayyana muku. Haka duk wanda ya riƙi gaskiya to shi yake da nasara, ko da kuwa mutane ba su mai da shi kowa ba. Sannan Allah mai haƙuri ne, Allah mai juriya ne, halim ne, zai ƙyale mutum ya ta aikata. Akwai mahaɗa, za a mutu kuma wallahi dole sai an tashi. Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu thumma ilayhi turja'un. Ya fara halittan ku, kuka ci duniyar ku, kuka yi rayuwar ku, kuka aikata abin da kuka aikata. In mulki ne kuka yi mulki, in sarauta ne kuka yi sarauta, in kuɗi ya baku kuka yi ci kuɗi, idan ƙarfi ya baku kuka yi amfani da ƙarfinku, in dama ya baku kuka yi amfani da damanku. Mazanku da matanku, manyanku da ƙanananku, talakawanku da sarakunanku, da kaza da kaza ɗinku, za ku mutu ba wanda zai zauna. Haka mutuwa take da ƙwarewa wajen ɗaukan mutane, ɗab da ɗaukewa ne, ɗab da ɗaukewa ne, ba za a gane yawan raguwar ku ba kuma. Ana ta mutuwa amma ba a gane an ragu. Ko wani mutum nawa ne za su mutu, in mun zo masallacin juma'a za a ga kamar ba mutuwa muke ba. Kuma yadda tsarin yake shine an kwashe kaza to sai kuma a haihu kaza. Yau ba an mutu mutum 1000 ba misali, to kuma an haihu mutum 1000. Haka Allah yake, ya ɗauke ya shigo da wasu, ya ɗauke ya shigo da wasu. Sannan kuma an ɗauke manya, to wasu kuma sai su zo su ne manya. Wani ya ce min, malam ni fa ina tsoro. Na ce tsoron me kike ji? Ya lissafo min gidansu, duk manya-manyan yayunsa tun yana ƙarami su ne yayunsa. Ya ce wane ya mutu, bayan ya mutu aka ɗauke wane shekara kaza, bayan shi aka ɗauke wane, bayan shi wane. Ya ce malam haka aka bi su lokaci bayan lokaci duk aka ɗauke su. Ya ce wallahi malam yanzu ni ne akan layi. Ya ce na rasa in gudu ne, in tafi kudu ne, in tafi aikin ƙarfi ne, in tafi wani gari ne, in koma wata ƙasa ne. Ya ce kawai ni yanzu kawai na riga na san ni ne akan hanya. Ya zai yi? Kuma ko a kuskure wai a tsallake a je a ɗauko wani ƙarami a sa a tsaki, a'a haka aka biyo su a layi. Ya ce yanzu duk zuri'ar mu gaba ɗaya ni ne babba, ni ne na saura. Na ce sai ka kimtsa. To ba da wata aya ko hadisi ba wani akwai dabara da zan masa? Ba wani abu. Duk da ita mutuwa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya mana afuwa, Allah ya samu cika da imani. Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu, da ranar da alkiyama shine as-sa'a, alkiyama za ta tashi, yublisul mujrimun, mushrikai za su ɗauki tsammani. Kalmar yublis tana nufin yayi as, yublis yayi as, almujrimuna ana nufin almushrikun. Duk mushriki zai ɗauki tsammani min kulli khairin, daga dukkan wani alheri, dan ya mutu yana shirka da Allah. Imam al-Farra ya ce abinda ake nufi da yublisul mujrimun shine yanqati'u kalamuhum wa hujjatuhum. Ranar kiyama duk wani mujrimi, duk wani mabarnaci, to duk iya maganarsa da bayaninsa da wata hujjarsa da zai iya fakewa da ita a duniya, a ranar kiyama za ta yanke, babu wannan magana. Ba wata hujja, ba wata magana da zai shiru sai yanda aka yi da shi kawai a ranar tashin alkiyama.
Wa yawma taqumu as-sa'atu yublisul mujrimuna. Imamu Mujahid ya ce abin da ake nufi da yublisul mujrimuna yaftadihuna, za su kunyata. Ranar tashi alkiyama mabarnata za su kunyata, za su tozarta, za a wulakantar da su, su shiga kunya, su rasa yadda za su. Walam yakun lahum min shurakaihim shufa'a, ba su kasance suna da shufa'a'u masu cetonsu ba, min shuraka'ihim, cikin waɗanda suke tarayya da su da Allah. Gumakan da suke bautawa da su suka haɗa su a matsayin Allah, ba za su musu shafa'a ba. Itatuwan da suke bautawa tare da Allah suka mai da su alloli, su ma ba za su musu shafa'a ba. Duk wanda ya haɗa wani da Allah, wannan wani bai isa ya cece shi ba a yau mai kiyamaci. Duk wanda ya bauta wa kabari, wannan kabari bai isa ba ya kuɓutar da shi a ranar kiyama. Duk wanda ya bauta wa rana, wannan rana bata isa ba ta kuɓutar da shi a wajen Allah. Duk wanda ya bauta wa wani malami ko wani waliyi ko wani shehi ko wani akramakallah ko waye da ka bauta masa, baka da wani tsammani na ceto da ya isa maka a ranar tashi alƙiyama. Allah ya yi fushi, Allah ya faɗi wannan magana, walam yakul lahum min shuraka'ihim shufa'a. Wanda suke shuraka suka hada Allah da wani sharikai, suka mai da shi sharik ga Allah. Kuma Allah ce walam yakul lahu sharikun fil mulki wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Allah ya ce bai da abokin tarayya, bai da sa'a, bai da abokin shawara, bai da wanda yake tuntuba. Sai ka zo kana bauta wa itace ko kabari ko rana ko wata ko ra'ayin wani ko wani bawan Allah da sunan shi babba ne ko mai tsoron Allah ne ko mai kaza ne, a ranar kiyama wallahi bai sai cece ka ba. Wa kanu bi shuraka'ihim kafirin. Za su kasance suna masu musu. Kafirin ana fassara shi wato mutabarri'ina jahidin, za su barranta, za su butulta, za su butulcewa shuraka din, su waɗanda aka haɗa su da, ba ni sunan shi, wanda aka haɗa su da wani wajen da Allah wajen bautar, za su nuna mu ba mu ke bautawa ba. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau wa ra'u al'adaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Da wanda aka bi da wanda suka yi bi din za barranta, za a rabu. Kaga wanda ka bauta zai ce ina ruwana da kai, ni nace ka bauta mini. Wanda kace ya isa shi shine. Ina wanda suke cewa komai Allah ne? Ina wanda za a daga wani a ce kaga kazami a ce wai Allah ne, kazami abu kaza Allah ne, abu kaza Allah ne. Allah wannan Allah da muka faɗa, Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Ka ɗauko wani mutum ka ɗora shi a wannan kujera saboda baka da hankali, saboda baka da rabo, saboda kai ba ɗan arziki ba ne. Daman za ka iya buɗe baki ka ce wani abu Allah ne. Akwai wanda ya isa ya zama Allah a bauta masa, ko yana yin wani abin da Allah yake yi? To za su barranta da su. Yatabarra'una minha wa tatabarra'a minhum. Duka ɓangarorin guda biyu, su waɗanda aka haɗa su da Allah za su barranta da su wanda suka haɗa su da Allah. Wanda suka haɗa su da Allah ɗin, su mabiyan su ma wai a ranar za su ce mu fa ba ko muka bi ba. Allah zai ce ƙarya kuke. Wallahi malam, lamarin kiyama yana da wahala. Kuma.
Kuma ba shi da daɗi. Shi yasa kullum malaman sunna a karantarwarsu za ga suna mai da hankali akan tauhidi. Duk wanda ta kuskure masa, wallahi ba ku bi na ba shi rantsuwa, ya mutu yana shirka da Allah, ɗan wuta ne shi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya yafewa ai shirka da shi. In dai ka kuskura ka mutu kana bauta wani da Allah, to kai asarar rayuwarka gaba ɗaya. Kai dai sai dai kaga ana yi wa wasu rahama banda kai. Ma yau wa'azi akan tauhidi, koran shirka, sai wani da wani. Ba a so. Mutane sun fi so a ba su su ta bautar gumaka, su ta saba wa Allah, su ta ta'adi. Ji malam.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yawma taqumu as-sa'atu yawma idin yatafarraqun. Ranar da alkiyama za ta tashi, to a wannan ranar za su rarrabu. Kamar ya za su rarrabu? Za a rarrabe tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna. Yatamayyazu ahlul jannati min ahlin nar. A ranar za ka gane waye dan wuta, waye dan aljanna. Yawma idin yatafarraqun. Za su rabu ba'da hisabi, bayan hisabi, in ji Imamu Muqatil. Wa yawma taqumu as-sa'atu yawma idin yatafarraqun. Idan an yi hisabi, yan wuta za su tafi wuta, yan aljanna za su tafi aljanna. Yawma idin yatafarraqun, ranar za su rarrabu. Shine abin da Allah yake nufi. Kana ganin dan uwanka zai tafi wuta, bayan da za ka yi da shi, ko bai bai ba za ka masa ba. Kana ganin dan uwanka zai tafi aljanna, bayan da za ka yi, don ko baka yi aikin da za ka shiga aljanna ba, kai ka tafi wuta, shi kuma ya tafi aljanna. Malaman tafsiri, Imam Bagawi ne ce fala yastami'una abadan, idan sun rabu ba za su sake haɗuwa ba har abada. Shine ma'anan wa yawma taqumu as-sa'atu yawma idhin yatafarraqu. A ranan ne za su rabu. In an rabu mala a kiyama ba a sake haɗuwa har abada. In dai dan wuta ya tafi wuta, in dan aljanna ya tafi aljanna, in unguwar ku ɗaya, in gidan ku ɗaya, in uwar ku ɗaya, idan miji da mata ne, in ma mai, in dai an rabu, Allah ya sa an yi hisabi, dan aljanna ya tafi aljanna, dan wuta ya tafi wuta, ya tafarraquna, suna rabuwa, ba sa take haɗuwa har abada. Wa amma alladhina amanu wa amilus salihati, amma waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, fa hum fi rawda, suna cikin gonaki, rauda basatin ko bustan, allati fi ghayatin nadara, cikin gona ta aljanna wacce take mai kyau, mai tsiro. Yuhbarun, ana girmama su. Kalmar yuhbaruna ana fassara ta da yukarramun, ana girmama su. A ranar 'yan aljanna suna cikin gonaki, shine rauda. Wanda Allah ce ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna, tsakanin gidana da mimbarina wani dausayi ne daga dausayin gidan aljanna. Kenan suna cikin dausayi na aljanna, ana nufin guri mai sanyi, mai ciyawa, mai tsiro, gona kenan. Yuhbarun, ko kuma ka ce yuhbarun yun'amun, in ji Imamu Qatada. Fahum fi rawdatin yuhbarun, ay fahum fi rawdatin yun'amun, suna cikin gonakin gidan aljanna ana ni'imta su. Ko kuma ka ce suna cikin farin ciki, yusirrun kenan, suna cikin gonakin nan suna cikin farin ciki. Kalmar alhabratu Yuhbaruna daga alhabra ne. Alhabratu a larabci ana fassara ta da as-surur. As-surur shine farin ciki da jin daɗi. Ina fata ana fahimta ko. Ko kuma alhabratu kullu ni'matin hasana, duk wata ni'ima mai kyau ita ce alhabra. Yuhbarun suna cikin ni'imomi masu kyau. Ana fassara a ce at-tahbir. At-tahbir ana nufin at-tahsin. Habbara, habbirhu tahbiran, ahsinhu tahsinan, kyautatawa. Fa hum fi rawdatin yuhbarun, suna cikin gidan aljanna, a cikin ni'ima, a cikin farin ciki, a cikin ainihin kyawun yanayi. Allahu akbar, Allahu akbar. Imam al-Auza'i ya ce, ya yi riwaya daga Yahya ibn Abi Kasir, ya ce abin da ake nufi fi rawdatin yuhbarun, suna cikin gidan aljanna ana musu waƙoƙi na jin daɗi na morewa, waƙoƙin da aka hana su ji a duniya. To a gidan aljanna suna ciki suna shaƙatawa, kiɗa mai daɗi da waƙa mai daɗi, suna morewa. Imam al-Auza'i ya rawaito yake cewa idan sautin ya fara fita, babu wata bishiya a gidan aljanna face sai ta mai da amsa a wannan sauti da yake fita a gidan aljanna na jin daɗi ga 'yan aljanna. Wa amma alladhina kafaru, na'am.
وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون.
Dan Allah ku lura da tsarin ayoyin nan, Qur'ani daɗi ne da shi. Fa amma alladhina amanu wa amilus salihati, sai ce wa amma alladhina kafaru wa kazzabu bi ayatina. Waɗanda suka yi kafirci suka yi ƙaryata ayoyinmu, wa liqa'il akhirati, suka ƙaryata haɗuwa ta ranar ƙarshe. Abinda ake nufi, suka ƙaryata albas yawmal qiyamati, suka ƙaryata tashi ranar tashi alƙiyama. Fa ulaika fil azabi muhdarun. Can kuma ya ce fa hum fi rawdatin yuhbarun. Ku duba siyaƙin, fa hum fi rawdatin yuhbarun, nan kuma fa ulaika fil azabi muhdarun. To waɗancan kafiran su kuma suna cikin azaba, muhdaruna, an halatto da su, ba wanda ya isa ya gudu daga huduri ne. Waɗancan suna cikin ni'ima, suna cikin shaƙatawa saboda 'yan aljanna ne. Waɗannan kuma suna cikin azaba, kuma kowa sai ya ji, ba wanda ya isa ya ce in an zo ta da kiyama shi bai zai zo ba, saboda taurin kansa ko saboda matsayinsa ko saboda yana ga ya isa, bai isa ba wallahi. Sai ka zo kuma sai yanda aka yi da kai. Ya dan adam ma yake kama kai yanda ya yi da kai, ya ta ma azaba, ya saka duk abin da ya ga dama ya ce ka yi, kuma ka yi a dole, ballantana Allah. Kowa sai ya je, ba wanda bai zai je ba. Fa subhanallah.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون.
Allah ya ce fa subhanallah, ku tsarkake Allah, ku ce subhanallah, shine ma'anar fa subhanallah. Ana nufin sabbihullah, ku ce subhanallah, ko ana nufin sallullah, ku yi addu'a, ku roƙi Allah kuna masu tsarkake shi hina tumsuna, lokacin da kuka yi yammaci, ay tadkhuluna fil masa'i, shine lokacin sallar magariba da isha'i. Wannan aya tana mana bayanin lokutan sallah, tana bayanin adadin sallah da ake da shi. Ku kula da kyau, saboda akwai fitinannu marasa albarka masu ƙaryata sunna.
Suna inkarin bayanin lokutan sallah a cikin Alƙur'ani ko adadin sallah a cikin Alƙur'ani. Wannan aya ta cikin suratul Rum, aya ta 17, dalili ne da ke bayani akan salloli guda biyar a cikin Alƙur'ani. Wa subhanallahi hina tumsuna, ku tsarkake Ubangiji, ku jinka subhanallah yayin da kuka yi yammaci. Kaga ya tabbatar mana da halaccin yin azkaru almasa, yin zikiri da ambaton Allah na safiya da maraice. Malaman tafsiri suka ce hina tumsuna shine lokacin sallar magariba da kuma lokacin sallar isha'i. Wa hina tusbihun ay hina tadkhuluna fi sabaha, lokacin da kuke shiga lokacin sallar asuba. Kaga an yi bayanin lokacin sallar asuba, shi ma lokaci ne na zikiri da ambaton Allah. Walahu alhamdu fi samawati wal ardi, Allah shine abin yabo da godewa a cikin sammai da ƙasai. Abdullahi dan Abbas ya ce yahmaduhu ahlus samawati wal ard, halittar sammai da halittar ƙasai duka suna yi wa Allah tabaraka ta'ala godiya kuma suna masa tasbihi. Wa ashiyan, ya ce ku yi addu'a, ku yi zikiri, ku ambaci Allah. Sallu Allah ashiyan, ku yi addu'a, ku yi tasbihi ga Ubangiji da yamma. Shi kuma nan lokacin sallar la'asar kenan. Kaga an sama mana magariba da isha'i da asubahi, yanzu ga la'asar ta zo. Shine walahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun, lokacin da kuke shiga fi zahirati. Abinda ake nufi, Imam Bagawi ya ce wa huwa salatu zuhri, Allah yana nufin lokacin sallar azhar. Kaga sallolin sun fito, ga la'asar, ga azhar, ga magariba, ga isha'i, ga asubahi. Shikenan. Nafi al-Azraq, Nafi ibn al-Azraq ya ce Ibn Abbas, hal tajidu salawatul khams fil Qur'an? Ka duba Nafi ibn al-Azraq kamar ya san rigimar da za a yi, ya tambayi malamin sa Ibn Abbas, ya ce da Allah a cikin Alqur'ani kuwa akwai maganar sallolin nan guda biyar a cikin Alqur'ani akwai maganar su? Ya tambayi Ibn Abbas. Qala na'am, Ibn Abbas ya ce ƙwarai kuwa. Ya karanta masa wannan ayoyi da malam ya karanta mana, fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Waɗannan ayoyi guda biyu na cikin suratul Rum, Ibn Abbas ya karanta wa Nafi ibn al-Azraq, ya ce qad jama'at al-ayatu as-salawatul khams wa mawaqituha. Wannan ayoyi sun haɗa maka bayani akan sallolin nan guda biyar dukansu gaba ɗaya da kuma lokacin yinsu. Wannan kuma yana nuna mana muhimmancin zikiri da tasbihi da ambaton Allah, duk dai sunansa zikiri, kamar yadda manzon Allah ya karanta da mu. Akwai riwaya ta Imam Malik a cikin Muwatta, haka Imam Bukhari a Kitabud Da'awat ya ruwaito da Muslim a cikin Kitabuz Zikri wa Du'a daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Ga wata garaɓasa, annabi yana cewa man qala subhanallahi wa bihamdihi fi kulli yawmin 100 marra huttat khatayahu wa in kanat misla zabadil bahr. Duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi, ka ji malam, duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, ka faɗi 100 a yini ɗaya, duk kurakuranka da laifuffukanka gaba ɗaya na ranar 100 kawai za ka faɗa. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, kai guda 100, to duk zunubinka gaba ɗaya na wannan rana an yafe maka su gaba ɗaya. Idan zunubinka ya kai kumfar kogi na duniya gaba ɗaya, sai Allah ya yafe maka. Malam, ka ji sunna, ka ji zikiri na sunna, ka ji falala. Yanzu dan Allah malam sai gagare ka bayan sallah asubahi in ka zo, kafin ka koma bacci, kafin ka shirin ka makaranta, Ka kasa yin subhanallahi wa bihamdihi 100, kana zaune fa da hannunka kawai, subhanallahi wa bihamdihi, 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 subhanallahi wa bihamdihi. Kana zaune za ka yi guda 100 nan, duk zunubinka na duk duniya gaba ɗaya an yafe ma. A ce kullum kana wannan baka fashi, ai ka samu rahamar Allah. Malam, suna daɗi ne da ita. Annabi ne ya faɗa, hadisi cikin Muwaɗɗa, hadisi cikin Bukhari, hadisi cikin Muslim. Ku riƙe wannan zikiri jama'a, wannan shine zikiri na sunna, shine abin da annabin rahama ya karantar da mu. Kaga in Allah ya sa ka riƙe, aljanna direct entry ke insha Allah. Akwai wata riwayar mata Abu Salih daga Abi Huraira, wanda Imam Muslim ya rawaito shi a cikin kitabun zikir wa du'a, da Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a riwayar Abu Huraira: man qala hina yusbihu wa hina yumsi subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra, lam ya'ti ahadun yawm al-qiyamah bi afdal mimma ja'a bihi illa ahadun qala mithla ma qala aw zada. Ya salam! Annabin rahama yake cewa duk wanda ya ce da safe, kaga amfanin zikirin safe kenan, wanda ya bayan asubahi ya yi zikirin nan, ya faɗi subhanallahi wa bihamdihi bayan asuba guda 100, bayan la'asar da yamma irin yanzu ko bayan la'asar ya yi guda 100, 100 da safe, 100 da yamma, mi'ata marra, lam ya'ti ahadun yawmal qiyamati bi afdal mimma ja'a bi. Babu wani mutum zai zo a kiyama wai ya zo da abin da ya fi abin da wannan yi, sai dai wanda ya aikata irin nasa ko kuma ya ƙara, shi ya yi sama da haka. Wannan gara ɓasa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu dama, ya nuna mana ashe subhanallahi wa bihamdihi zikiri ne na safe guda 100, subhanallahi wa bihamdihi zikiri ne na yamma guda 100. Kuma aka ce babu abin da wani zai zo maka da shi a kiyama wai ya zama ya fi ka. Ɗan uwana, mu riƙe wannan mu huta. Babu abu mai daɗi irin bautawa Allah, ba abu mai daɗi irin bin Allah. Ka rayu cikin ni'ima, ba ka da taro aljihunka, amma a rinka ganin hankalinka a kwance. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. A wata riwayar ta Imam Abu Huraira, hadisi Imam Bukhari, Kitabul Ayman an-Nuzul, haka ya zo a cikin Muslim a wurare da dama. Imam al-Baghawi ya kawo hadisi cikin Sharh Sunna, ya ce manzo Allah yana faɗa: kalimatani khafifatani ala lisani, thaqilatani fil mizani, habibatani ila ar-rahmani, subhanallahi bihamdi, subhanallahi al-azim. Kalmomi ne guda biyu masu saukin faɗa a harshe, ba su da wahala, ba su da nauyi a harshe, amma suna da nauyi a skeli, a mizani. Yace kuma habibatani ila rahmani, Allah ar-Rahmanu yana son su, Allah yana son waɗannan kalmomi. Waɗannan kalmomi ne? Subhanallahi bihamdi, subhanallahi al-azim. Dan Allah ka duba, subhanallahi bihamdi, subhanallahi al-azim, subhanallahi bihamdi, subhanallahi al-azim. Ka ta wannan kana maimaitawa, Allah yana son wannan kalma. To me bawa yake so sama da wannan? A wata riwayar daga Juwairiya bint al-Haris ibn Abi Zirar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya fito daga wajenta. Wannan riwayar Quraib Abarashdin shi ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas. Juwairiya mata annabi ce, bint al-Haris ibn Abi Zirar. Annabi ya fita daga wajenta. A sunanta a da Barra. Ita wannan Juwairiya sunanta Barra. In an ce Barra, kamar mai tsananin biyayya da bin Allah. To shi sunan akwai tazkiya a ciki. Me tazkiya? Akwai yaban kai a ciki. Kamar a ce mai bin Allah, mai biyayya ga Allah, ko mai bauta, mai ibada. Ana gaya ma wannan kana na'am. To kaga suna akwai tazkiya. To malamai suka ce duk sunan da yake akwai tazkiya, akwai tsarkake kai a ciki, ana so a canja wannan sunan. Amma a jahiliya da ba musulunci ba, ko kuma mu a maguzanci da gargajiya, ana iya sa mutum irin waɗannan sunan da ke. Manzo Allah baya so ya kira ta da wannan Barra, sai ya canja mata, ya ce ke sunan ki Juwairiya, a daina ce miki Barra. Daga nan babu wani rantsuwar kotu, ba wani affidavit, babu. Kawai annabi ya ce sunan ki ma Juwairiya.
Ba wanda ya sake ce mata Barra, kuma ba ta son wannan Barra ɗin. Ta ce Juwairiya sunana, ga sunan da annabin Allah ya sa mini. To ita wannan mata Juwairiya, a wata ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita ta wajenta ya barta a masallaci. Ku duba, matar annabi ne a masallaci. Kuna ganewa karatun? Matar manzon Allah a masallacin mata tana ibada, bata ce a'a ni mijina annabi ne bari ne bacci ba. Kamar yadda wasu matan malaman sai kaga su matan malamai ne, don haka ji suke kamar masu ne malaman. Kaga matar malami fajira, ba ta karatun Ƙur'ani, matar malami ba ta azumin Litinin Alhamis, matar malami ba ta zikiri, matar malami ba ta salatin annabi, matar malami tana gadarar matar malami. Wallahi kiya je ki ga ya shiga aljanna, ke kuma kin shiga wuta. Kina cin moriya, ana nuna ki ku ne matan malam. In an gan ku an ɗauka tsoron Allah ne, ashe fajirai ne ku. Malantarki, ai malantar mijinki bai zai miki amfani ba in baki bi Allah ba. Kai ko ubanki ne wannan mutumin, uba baya tsarkake ɗa, bai isa ya sa ɗa ya samu wani abu ba, kawai ɗa ya ƙi bin Allah. Manzo Allah ne ya faɗa wa Fatima yarsa, kun ga ita ce ai ya ko, ya ce salini min mali ma shi'ti, ki tambaye ni cikin dukiyata duk abin da ke so, fa inni la ughni anki min Allah shay'an, a wajen Allah ba zan wadatar da ke da komai ba. Duk abin da kike so ki tambaye ni in na duniya ne, amma in an je wajen Allah ba zan miki komai ba, aikin ki zai kuɓutar da ke. Sai wata mata ma, ita matan malami ko mata wani ustazu, ko mutum ya je kare wa'azi yana ta kira a yabi Allah, abi Allah, amma gidansa ba abin Allah. Wallahi ba daidai ba ne. Abi Allah, ayi azumin nafila, ayi kaza, amma gidanka ana shan ruwa kullum. Ayi azumin Arfa, ayi azumin Arfa, ayi azumin Ashura, Tasu'a, gidanka suna ta cin dumame da safe. Shame on you. Ba daidai ba ne. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ku kare kanku da iyalinku daga wuta. Duk malantar mutum wallahi idan bai sa iyalin suka bi Allah ba, sai an zo an yi haza firaqu baini wa baina, sai an rabu. Wa yawma idin yatafarraquna la'i. Naka kar wata mace, kar wani ɗa ya ji cewa ai ni babana malami ne. Dan babanka malami baka yi koyi da ubanka ba, mai kai? Dan babanka malami ne baka yi aiki irin na ubanka ba, mai kai? Bai zai maka amfani ba. Ko ai mu muna kusa da malamai, sai mutum ya zo yana barna sai ya ce ai mu muna tare da malamai. Dan kana tare da malamai baka yi aikin malamai mai amfani? Babu. Allah wadaran matsan malamai da kai tai amma baka aiki irin na malamai. Da haka annabi ya zo ya tarar da wannan matarsa ce fa, ya ganta a masallaci tana ta zikiri. Ya tafi masallaci sallah, wannan fa kafin asuba ne fa. Kafin asuba ta shiga masallaci tana ta bugawa, da yake gidan yana kusa da masallaci. Ya je sallah asuba ya dawo, annabi in ya fita baya dawowa sai rana ta fita. Sai ya yi zikiri, ya yi ɗan nafilfilinsa na bayan na fitowar rana a shuruk. Yana dawowa ya tarar da matan nan tana zaune a inda take tana ta zikiri, matar annabi. Manzo Allah ya ce ma zilti fi majlisiki hada mundu kharajtu ba'd. Yanzu Juwairiya kina nan kina zaune a wannan wuri naki tun da na fita na barki? Qalat na'am, tace ƙwarai ya annabi. To malam kaji yanda ake, kaji yanda ake yi. Dan kana kusa da mai bin Allah kai ma ka bi Allah. Tace haka. Wanda Allah ya ce to laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin, zai koya mata wani zikiri mai gara basa mai romo wanda mun manta da shi ba ma yi. Yace to bayan na rabu da ke ni kuma na faɗi wasu kalmomi guda huɗu ne, kalmomi ne huɗu. Salasa marratin, sau uku na faɗe su. Kalmomi huɗu a maimaita su sau uku. Yace lawazinat bi kalimatiki lawazanat kunna, da za a auna kalmomi hudun nan sau uku da na faɗa, in an ɗauko naki zikirin da kika yi tun da Asubahi ko kafin asuba kike buga har rana ta fito yanzu, to da nawa ya rinjayi naki. Kalmomi huɗu kacal a faɗe su sau uku. Ta ce me wannan? Ya ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Allahu akbar. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqi, kaga subhanallahi wa bihamdihi nan ta sake dawa ko? Akwai albarka ba a cikin subhanallahi wa bihamdihi. Kar kai wasa da ita, ka riƙe ta. Subhanallahi wa bihamdihi ɗaya, adada khalqihi biyu, wa rida nafsihi uku, wa zinata arshihi huɗu, wa midada kalimati. Ko kuma akwai wanda yake a haɗe, ni ne na raba. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi ɗaya, ni ne kuskure na raba mu. Wa rida nafsihi biyu, wa zinata arshihi uku, wa zinata wa midada kalimati huɗu. Kalmomi huɗu ne. Manzo Allah ya ce in kika faɗi wannan sau uku, kalmomin nan huɗu kika faɗi sau uku, to ya fi adadin lokacin da ke ɗauka tsabar ladan da za ki samu. Abin da yake ciki shine sarki ya tabbata ga Allah, ina tsarkake Allah iya adadin halittarsa gaba ɗaya. Kana nufin kana yi wa Allah subhanallahi subhanallahi ya baka lada iya yawan halitta gaba ɗaya, to sai Allah ya karɓa. Za a rubuta maka subhanallahi ka fa iya adadin abin da Allah ya halitta, kuma Allah ya baka lada iya yardarsa wa rida nafsi. Allah ya baka wannan lada subhanallahi wa bihamdihi din, ita ce, ita kadai ce ba. Subhanallahi wa bihamdihi din ne ita ce. Wa zinata arshi, iya nauyin al'arshin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa ya san nauyin al'arshin Allah? Da kuma iya adadin tawadar da za ta rubuta kalmomin Allah gaba ɗaya. Ita ɗaya ce wannan subhanallahi wa bihamdihi, shine kaɗai zikirin subhanallahi wa bihamdihi. Kana son Allah ya baka shi adada khalqihi, kana son Allah ya baka shi rida nafsihi, kana son Allah ya baka shi zinata arshi, kana son Allah ya baka shi midada kalimati. To yaya mutum zai wasa da subhanallahi wa bihamdihi? Kun san yaushe ake wannan? Bayan asuba. Yanzu mutum yana da wannan zikiri na sunna daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je a bashi wani zikiri da aka karɓo shi a mafarki. Haba malam, ka daina ɓata kanka lokaci. Ku yi karatu ku gane sunna fa. Lokaci yayi kan mutum ya ruɗi kansa. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi tar a fili, amma shi dan bai zai barka ba, wataƙila ma baka san shi ba. Bayan asuba kawai kana idan da sallah ka buga subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Daya. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Biyu. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa rida nafsihi wa midada kalimatihi. Uku. Wannan idan kai kayi sunna kana gamawa tafi ka kwanta. Kullum ka buga. To irin wannan zikirai su ne ya kamata a rinka koya wa yara a islamiyya. Idan an zo assembly a rinka koya musu a ce ga abin da annabi ya faɗa. Ba ji a ɗora mutum akan waƙe-waƙe da tsalle-tsalle ba. Kuna tare da ni? Ni fa wallahi zafi nake ji ban sani ba, kuma ina ta jiran a nuna min lokaci na ga hanyar da ba su ɗaga ba. Kun san ku kuna cikin ni'ima, kun ga wannan fitilar? Wato Allah zai rufa asiri. Gashi kenan. Inda Allah ya sa ba ina ɗiban abubuwa kafin in zauna a kujerar nan ba, da wata ran sai dai ku ga na bushe kawai. Shi yasa sai na kimtsa sosai nake hawa kujerar nan. Yawwa, wanda da ku nuna lokaci mu jara ma. Na'am.
ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون.
Kafin wannan Allah ya ce yukhrijul hayya min al-mayyiti wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Allah shine yake fitar da rayayye daga matacce, ya fitar da matacce daga rayayye. Ai haka abu yake. Wannan abun rayayye ne sai a fitar da shi daga matacce. Wannan abun kuma matacce ne a fitar da shi daga rayayye. Kurin idan ka lura rayuwar ɗan adam da mutuwarsa, da shuka da girbe ta da daɗa shuka ta, duk za wannan misalin zai fito maka. In ba Allah ba waye sai wannan? Wa yuhyi al-ardha ba'da mautiha. Allah shi ke raya ƙasa bayan ta mutu. Yanzu ƙasa a mace take, duk inda ka je daji a bushe yake, ƙona gona ake, sharar gona ake ta yi, ana ƙonewa, ta mutu. Amma nan da wata ɗaya ko wani abu makamancin wannan, idan ƙasa ta sha ruwa ta ƙoshi, shikenan sai ku ga ta burin ƙasa ta yi kore. Yuhil arda ba'da mautiha wa kadhalika tukhrajun. Allah ya ce kamar haka ne za ku fito ko za a fitar da ku. Kamar ya za a fitar da ku? Za a fitar da ku zuwa filin kiyama. Ba ƙasa ta mutu ba, ba kuma kun mutu ba, ba duniya ta mutu ba, ba komai ya ƙare ba, yanzu ba babu ruwa ba, ba komai a bushe yake ba, ba daji ake gani ba, ba nan da 'yan wani lokaci za ku ga ƙasa ta yi kore ba. To wallahi kuma za ku mutu gaba ɗayan ku, duniya ta ƙare gaba ɗaya, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo tashi kowa ya miƙe carfai carfai. Wa min ayatihi an khalaqakum min turab. Yana daga cikin ayoyin Allah, Allah ya halicce ku ne asalin ku daga turbaya. Ana nufin aslul khalq, asalin halittar mu shine annabi Adam min turab. Annabi ya ce kullukum min turab, kullukum min Adam, dukkan ku daga Adam kuke, wa Adam min turab. Annabi Adam daga turbaya yake. Bani Adama, ba wani wanda ba dan Adam ba a cikin ku, da arne da musulmi, da dogo da gajere, da baki da fari, da kowa da kowa. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Adam daga turba yake. Summa idan antum basharun tantashirun, sai gashi kun zama bashar, mutane masu jini da tsoka da nama, shine bashar. Tantashiruna, kuna yaɗuwa a bayan ƙasa. Tambasituna fil ard, kuna shimfida, kuna bas, an baza ku a bayan ƙasa kuna yawo, amma asalin ku duk turbaya ne. Sai me kuma?
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا
Haka.
لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Yana cikin ayoyin Allah an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Allah ya halitta muku daga cikin ku, min jinsikum ay min bani adama. Allah ya halitta muku daga jinsinku na bani Adam, ya halicci Hawwa'u, ita ce matarsa. Kai ma kana matsayin namiji mutum, sai a halitta wata mace, ita ma mutum ce amma sunanta mace, duk dai irin ku ɗaya, sai kuma a ce ita ce matarka. Duk wanda yana cikin ayoyin Allah ne. Taskunu ilaiha, don ku samu sukuni da kwanciyar hankali zuwa gare ta. Daga cikin ma'anar yin aure, mutum yana samun kwanciyar hankali da nutsuwa da hidima da iyali za su yi masa, in dai Allah ya sa ya aure ta kirki, ba mutumiyar banza ba. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sanya mawadda, soyayya, wa rahma, da tausayi da jin kai. Duk auren da babu waɗannan abubuwa guda biyu akwai mushkila. Lalle ya kamata a cikin aure a samu mawadda, soyayya. Miji yana son mata, mata tana son miji, dan zaman haƙuri ne zaman aure. Wa rahma, da tausayi da jin kai, don aure dole a samu tausayi da jin kai. Miji ya ji tausayin mata, mata ta ji tausayin miji. Ja'ala bayna zawjayn al-mawaddata war rahma fa huma yatawaddani wa yatarahmani. Tsakanin ma'aurata guda biyu Allah ya sanya soyayya, ya sanya tausayi a tsakaninsu. Suka ce babu wani abu wato da yake son ɗan uwansa da junansa, ɗan uwansa da ɗan uwansa, sai dai da tausayi da rahama ɗin nan. Dole sai an samu wannan sinadari. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Lalle a cikin wannan akwai ayoyi ga mutane waɗanda suke Masu tunani fi azamatin lahi wa qudrati, akan girman Allah da kuma ikonsa. Wa min ayatihi, na'am.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Alimin.
إن في ذلك لآيات للعالمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa min ayatihi khalqus samawati wal ard. Daga cikin ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala duka yana ciki halittar sammai da halittar ƙasai, wa ikhtilafu alsinatikum, da saba harshen, wancan Bahaushe, wancan Bafulatani, wancan Ibo, wancan Bayarbe, wancan Bateri, wancan Bakaza. Ka duba halittar taku iri ɗaya, amma kuma ikhtilafu alsinatikum, harshen in ka duba fatar iri ɗaya ce, dirin halittar iri ɗaya ne, amma kowa yana magana da abin da ɗan uwansa baya ji. Wannan Bature, wannan Balarabe, yaruka bila adadin. Wannan shi ma fa nuna samuwar Allah ne shi shi kadai. Wa alwanikum, da laununukan, wani abyad fari, wani aswad baki, wani ahmar ja, duk a cikin mutane akwai. Amma kuma dukkan ku ƴaƴan mutum ɗaya ne Adamu, ƴaƴan mace ɗaya ne Hawwa'u. Ha, ƴaƴan mutum ɗaya, ƴaƴan mace ɗaya, kuma launin ku ya sha bamban, kuma harshen ku ya sha bamban. Inna fi zalika la'ayatin lil alimin. Haka Imam Hafs ya karanta bi kasrin lami lil alimin. Lallai wannan ayoyi ne lil alimina, wato ga mutanen da suke bincike akan al'amura, ba sa tsayawa akan zahiri har sai sun shiga baɗini suna bincikawa. Lil alimina masana, daga ilmu ne, masana waɗanda suke bincike ba za su tsaya a farkon farkon abu ba sai sun shiga diddikinsa. Ana son musulmi ya zama mai wannan. Wa min ayati.
ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Wa min ayati, daga cikin ayoyin Allah, manamukum bil layli, baccin ku da kuke da daddare, wannan hari da baccin rana. Kaga Allah ya nuna mana ana iya buga bacci da rai, ana iya buga bacci da rana. Na'am, wani da rana yake bacci, wani kuma da daddare yake bacci. Wabtila'ukum min fadli, ka duba inda kuke bacci, dukkan ku nan zuwa ƙarfe 2 dare ba kowa a nan, garin ma ba kowa, kowa ya shiga ya kwanta yana ta zuga bacci. Wannan ayoyin Allah ne. Dabbobin kuma tunda sun ji kun yi shiru, su ma sai su yi shiru. Bishiyoyin ku su ma sai su lakkabe, komai sai su yi shiru. Dare kenan. Waje annan laila libasa, waje annan nahara ma'asha. Wabtigha'ukum min fadli, da fitar ku na neman falalar Allah. Garin Allah yana wayewa sai ga mota har ta. Akwai ayoyi ga mutane waɗanda suke ji, sama'u tadabburin wa atiba, ji na tadabburi da kuma lura. Insha Allah sai mu dakata a nan, sati mai zuwa insha Allah, ko ce bayan aikin hajji insha Allah, sai mu ci tashi wa min ayati yurikum al-barqa khawfan wa tama'an. Abinda na faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman afuwar Allah. Wannan karatu insha Allah za mu rufe shi daga yau sai bayan an dawo daga aikin hajji, sai a watan Muharram insha Allah. Muna fatan Allah ya sa mana albarka, kuma Allah ya ba su ikon aiki lafiya, Allah ya dawo da su lafiya, Allah kuma ya ba mu nasara da dacewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.